Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi ƙoƙari aƙalla na ɗaukar 'yan wasa biyu waɗanda suke a matsayin 'yan wasa na kyauta daga jerin sunayen 'yan wasan da suka haɗa da Lionel Messi, Roberto Firmino, Luke Shaw, Fred da Rabiot da kuma Wilfried Zaha da sauran wasu 'yan wasa da suka bayyana a jerin nasu, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A wani labarin ma dai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta ya ba da dama don tabbatar da siyan ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice a kan kuɗi fam miliyan 88, kamar yadda Fichajes ta bayyana. A nan ma dai, kamar yadda aka bayyana, fitaccen alƙalin wasan nan ɗan ƙasar Sifaniya Mateu Lahoz zai yi ritaya daga alƙalancin wasa a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar jaridar TyC Sport. Rahotanni da dama sun bayyana cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta karkata akalarta kan siyan ɗan wasa Mykhailo Mudryk bayan sun cimma yarjejeniyar siyan ɗan wasa Benoit Badiashile, kuma suna fatan doke Arsenal wajen sa hannun ɗan wasan ɗan ƙasar Ukraine, kamar yadda jaridar Independence ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasan gaban Ajax Mohammed Kudus mai shekaru 22, kuma Red Devil ɗin a shirye suke su binciko wasu zaɓin hanyoyi wanda za su iya ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban na ƙasar Ghana. Wani labari ya bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina Enzo Fernandez. Tana shirin yin sabon tayin fam miliyan 87 tare da ƙarin 'yan wasa guda uku wanda suka hada da Hakimi Ziyech da David Datro Fofana wanda za su iya bada shi a matsayin aro, da Andrey Santos shi ma za su iya bada shi a matsayin aro domin su cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Enzo Fernandez, in ji jaridar Record. A wata tattaunawa da aka yi da shi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, an tambaye shi shin ya yake gani ƙungiyarsa za ta iya siyan Erling Haaland a nan gaba? Sai shugaban ƙungiyar Laporta ya ce, "Za mu ga yadda yanayinsa zai kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kawo yanzu muna da Robert Lewandowski wanda yake mana hazaƙa da ƙoƙari sosai." Laporta ya ƙara da cewa kuma ƙungiyar Barcelona ba za ta iya biyan euro miliyan 80 kan siyan ɗan wasan tsakiya Bernardo Silva ba. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu tana tattaunawa da Roberto Firmino kan makomarsa. Amma ɗan wasan ya yarda cewa siyan ɗan wasa Cody Gakpo a ƙungiyar zai rage masa tasiri wajen yanke shawara ga mahukuntan ƙungiyar, kamar yadda Mirror da Sky suka bayyana. A nan kuma, a wani rahoto da fagen wasanni ta haɗa ta gano cewa ɗan wasan gaban ƙasar Kamaru Vincent Aboubakar ya soki Muhammad Salah a lokuta da dama. Vincent Aboubakar ya ce zai iya yin dukkan abin da Muhammad Salah ya yi a ƙwallon ƙafa, shi kawai bai samu damar taka leda a manyan ƙungiyoyin Turai ba ne. Amma ya gane cewa Muhammad Salah yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi cin ƙwallo a gasar Premier League. Kuma Vincent Aboubakar ɗin ya ƙara da cewa sam Muhammad Salah baya burge shi. Sai dai kawo yanzu an bayyana cewa Manchester United tana zawarcin Vincent Aboubakar, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr ta Saudiya. A nan ma dai a wata ƙididdiga da aka bayyana, idan Lionel Messi ya lashe gasar Coupe de France a kakar wasa ta bana, zai kasance ya lashe dukkan wani kofi da ya buga tun bayan da ya zama ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa.